Rahama Sadau ta bar Kannywood kwata-kwata ta koma masana'antar Nollywood da ke kudancin Najeriya. Barka da zuwa labaran Kannywood Flix TV, tashar ku ta Kannywood da take kawo muku manya-manyan labarai da ɗumi su da suke wakana a masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood. Idan yau ka fara zuwa wannan tasha tamu ta Kannywood Flix TV, kada ka manta ka danna subscribe button, sannan ka danna ƙararrawa domin muna sanya sabon bidiyo za a sanar da kai. Yanzu kuma ga labaran nan dalla-dalla. Rahama Sadau ta bar masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood kwata-kwata, inda ta koma masana'antar shirya fina-finai na Turanci da ke kudancin Najeriya wato Nollywood. Biyo bayan konar da aka yi mata a Kannywood ɗin saboda wallafa wani hoton tsiraici da ta yi a shafukanta na sada zumunta, da kuma abin da wannan hoto ya janyo mata, kuma ya haddasa abubuwa da dama da suka kawo rikici da tatsaniya a ƙasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Wanda hakan shi ya sanya manya-manyan jarumai suka nuna Allah wadai da abin da ta aikata, kuma suka barra'anta da wato abin da ta aikata dalilin wannan hoto da ta saki. A inda ƙungiyar shirya fina-finai ta Hausa wato MOPPAN ta kori jarumar. Dalilin korar wannan jaruma kuwa, mun ga yadda manya-manyan jarumai suka nuna ko oho da kuma rashin kulawa da kuma rashin goyon bayanta a wannan karo. A inda hakan ya janyo ta daina bin wasu manya-manyan jarumai kamar su Sarki Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango da sauran manya-manyan jarumai. Wanda su ma kuwa da ta daina bin su, su ma kuwa suka aikata haka, suka daina binta. Duk da cewa ita jarumar ta fito fili ta nuna cewa ta yi nadamar abin da ta aikata, kuma ta nemi yafiyar jama'a har tana kuka. Amma hakan bai sanya ita wannan ƙungiya ta MOPPAN ɗin ta janye hukuncin da ta yanke ba, kuma hakan bai sa manya-manyan jaruman sun sa baki a cikin maganar ba. Idan ba ku manta ba, a baya Rahama Sadau ta taɓa shiga wani babban rikici a inda aka ganta ta yi waƙa da wani babban mawaƙi da yake arewacin Najeriya da kudancin Najeriya wato Classic, a inda yake rungume ta yake shashafa ta. A inda dalilin haka ya sanya aka kore ta a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Kuma hakan ya sanya ta je kudancin Najeriya sun karɓe ta, ta yi tashi sosai har ya kai ga ta je Amerika ta haɗu da Akon, inda a ganta sun yi fina-finai da dama da shi Akon ɗin. Dawowarta ke da wuya a Najeriya, ta ci gaba da shirya fina-finanta a kudancin Najeriya, a inda daga baya bayan sanya baki da wasu manya-manyan jarumai suka yi da ba da haƙuri, aka dawo da ita masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Amma kuma yanzu sai gashi ta ƙara shiga wannan hali, an sake korarta. Hausawa suka ce gida biyu maganin gobara. Wannan jaruma sai ta tattara hajarta ta koma masana'antar shirya fina-finai na kudancin Najeriya wa Nollywood, a inda aga ta wallafa wani babban fim da za su yi mai dogon zango mai suna The Plan, a inda jarumar take cikin wannan shiri. Yanzu dai alamu sun nuna cewa ita wannan jaruma ta barranta ita ma gabaki ɗaya da shirya fina-finan Hausa gabaki ɗaya, kuma za ta mai da hankalinta ne wajen shirya fina-finai na kudancin Najeriya. Sai dai masana sun ce haɗarin da wannan abu yake ciki shine Rahama Sadau an ganta ta yi fina-finai da dama da 'yan kudancin Najeriya inda suke rungume ta, suke kakkama ta. Mutane da dama suna ganin rabuwa da ita da aka yi, aka bar ra'anta da ita, to fa in ta shiga wannan harka na fina-finan kudancin Najeriya sai yadda Allah ya yi. To muna fata Allah ya shirya kuma Allah ya ganar da ita ta gane cewa duk inda ta je ba a canza wato suna, sunanta dai Rahama Sadau. Allah ya shirya, Allah ya sa kuma mu dace. Za mu so mu ji ra'ayinku dangane da wannan labarai. Menene ra'ayinku dangane da wannan labarai? Domin ra'ayinku yana da muhimmanci. Domin ta haka ne za mu isar da saƙon naku a inda ya dace.
Duka-duka a nan muka zo labaran. Idan kun ji daɗin wannan labarai, kada ku manta ku danna like button. Mun gode.